لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد بنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine karatunmu na uku a tafsiri da ake gabatarwa na iyaye mata. Allah sanya albarka a ciki. Yau 11 ga watan Ramadan, man shekarar hijira 1444, yau 2 ga watan 4 watan April shekarar 2023. A yau da ikon Allah za mu ɗora game da ayoyin da suke bayani game da irin falar da Allah ya yi wa Banu Isra'il. Allah ke zakkarawa Yahudul Madina, wato Yahuda na sai garin Madina, su tana irin fallar da Allah ya iyayensu wanda suka zamani da Annabi Musa alaihi salam da bayansa, don su ɗauki darasi ta yi su imani. Idan sun ƙi, Allah ya ɗora su kan uquba ta musamman. Allah ka mana afuwa. Muko da muke karantawa ya zama darasi ne gare mu. Mun ga wanda Allah ya musu ni'ima, ya ba su abin da suke so a rayuwa, sun suka kafirci, fa ahlakahumullahu, sai Allah ya halaka su. To yau za mu ɗora a aya ta 53 insha Allah. Mana zai karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وإذ آتينا موسى الكتاب، أي واذكروا كتنا ياكو يهود، يهود المدينة، كتنا لوكتين دا الله تبارك وتعالى آتينا موسى الكتاب، أي أعطينا موسى الكتاب. Wannan kitab din shine at-taura, shine at-taura. A turanci sunansa Old Testament, wato tsohon alkawari. Asalinsa lauhani ne, allo ne guda biyu. Akwai Ten Commandments, wato dokoki guda 10 wanda Allah tabaraka ta'ala ya ɗora wa annan Musa alaihi salam. Sannan daga ciki aka samu tafri'at, kashe-kashe da karuwa, wanda Allah tabaraka ta'ala ya dinga yi masa wahayi da bayan har ya zama at-taura. To at-tauran da muke gani a yanzu akwai kisoshi kala-kala, akwai magana Allah, akwai masu labarai sun sa labaransu, akwai hukunce-hukunce kala-kala. To amma nan idan muka duba, Allah yana yaban at-taura ne, yasa yake cewa alkitab, wato littafin Annabi Musa alaihi salam, ya ce wal furqana, da kuma al furqan. Nan idan muka duba za mu kamar abubuwa ne guda biyu, wato alqur'ani daban ko kuma alkitab daban da alfurqan daban. Malamai suka ce nan wawu za'ida ce. Mace ce wawu za'ida ta ƙari. To sai malaman addini suka ce, shin ya halatta a samu ƙari a ƙur'ani? Suka ce bai halatta ba. Magana ta da magana ku za a yi samun ƙari a ciki, amma magana Allah babu ƙari, duk abin da Allah ya daidai ne. Sai suka ce nan waw ɗin wato mai goyon hukunci ce. Kamar a ce Aisha ta shigo cikin masallaci, siffarta mai ƙoƙari, sai ka ce Aisha da mai ƙoƙari sun shigo cikin masallaci. Amma wa kake nufi? Aisha kake nufi. To abin da yake nufi a nan alfurqan alladhi yufarriqu baina alhaqq wal batil wa baina an-nuri wal dhalam, abin da ke bambance tsakanin gaskiya da ƙarya da kuma haske da duhu. Wato wannan siffa ce ta me? Ta alkitab, ta at-taura. Wannan kuma an san shi a cikin larabci, kamar da za ce hadha kadhibun wa main, kadhib ƙarya, main ita ma ƙarya, sai ce kadhiban wa mainan. Amma sai su kawo wawu ta goyo don a haɗa abubuwa guda biyu. Wani ke cewa ala habbaza hindun wa ardun biha hind wa indun hata min duniha anna'i wal bu'du. Wato ala habbaza, madalla da Hind da kuma garin da Hindi take ciki. Wani ne yake wa matarsa waƙa yake banta wa indun hata, bi ma'ana indun ata, Hindu ta zo, min duniha anna'i wal bu'du, amma ta shawo tafiya mai nisan gaske.
Tun daga can nesa ta zo wannan guri, shi kuma ya ganta har ya aure ta. Shahid da yake cewa anna'i wal bu'd, anna'i shine nisa, al bu'd shi ma nisa ne, amma sai kawo wawu tsakaninsu, bi ma'ana alkitab wal furqan abu ɗaya ne. Me yasa Allah ya kawo ya saukar da wannan tafi ba annan Musa? Yace la'allakum tahtadun, ko da kwa sami hidaya, shari'a. Ashe littattafan da Allah ya saukar dan shari'a Allah ya zo. To lalle mutumin da ya kanta alqur'ani bai shirya ba, ya halaka. Lalle mutum ya ƙoƙari ki karanta alqur'ani dan ki samu shari'a, alhidaya. Ba inda mutum zai samu hidaya nan in ba a qur'ani ba. To idan mutum ya samu wannan shari'a ta hidaya, ya tsira, ya rabauta. Karanta alqur'aninsa ya masa amfani, tilawar da yake kullum ta masa amfani. Amma muddin mutum zai karanta, la yafqahu, baya fahimta, wala yaqilu, baya hankaltuwa, wala ya'malu bima yaqra, baya aiki da abin da yake karantawa, to ya zama kawai wanda yake taraddudu ne, yake raddada, yake maimaita harfai, yake ƙoƙarin ya ba su haƙƙi. Akwai wanda ba baya ba su haƙƙi. Akwai wanda baya ba su haƙƙi. Akwai wanda zai ce wallaraz wa wal ard kenan, wallarari. To haka ina ba da haƙƙi a nan? To wanda kuma yake ba da haƙƙin baya sanin ma'anar, shi ma an yi ba ba, ya zama jahilin murakkab. Idan bai hankali ba, har harafi, ladan harafi guda ɗaya ba za a bashi. To lallai musulmi na hakika ya san cewa shi ambasadan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Idan ya kasance Allah ba annan Musa at-taura, kuma manufar haka dan a samu shari'a, to kai Allah ya ba wa annabinka mafificin annabawa, cikamakin annabawa, dan gatan Allah, Muhammad Rasulullah sallallahu, ya bashi alqur'ani, mafi girman littattafai. Alqur'ani ya tattara, ya dame, ya mamaye dukkan littattafan da Allah ya ambata. To gashi nan a gabanmu, gashi muna karantawa, akwai masu haddacewa, alhamdulillah, kuma muna cikin watan da Allah ya sauko da shi. To ke me alaƙa ki da Qur'ani? Wani shiri kika wa alqur'ani? Kina so Qur'ani cece ki? Kina so Qur'ani zama haske gare ki? Kina so Qur'ani saboda kin karanta shi ya zama wato hula a sa taj wa iyayenki? Duk wanda ya haddace Qur'ani, insha Allah, kyakkyawa hadda, hadda mai kyau, muna sanin muke karantawa, zai zama karatunsa da haddar da yi albarka ce da alkhairi ga iyayensa guda biyu. Za a musu taj, hular sarki, a ɗaura musu ranar gobe kiyama, kuma fi nur, a cikin haske. To mutum ma da ya karanta, iyayen suka samu, balantana kai ɗin da ka karanta ka haddace, kake aiki da shi. To lallai wannan aya, aya ce babba. Wadhkuru, ku tuna, ataina Musa alkitaba, ay a'taina Musa alkitab, muka bashi. Ash-shahid, la'allakum tahtaduna, a samu shari'a. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم، إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم، فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Na'am. Wa idh qala Musa liqaumi, ay wadhkuru, ku tuna lokacin da annabi Musa ya ga mutanansa, su mutanansa Banu Isra'il, su ne al'ummarsa, bacin Allah ya fito da su da cikin kangin Fir'auna, bondage kenan na Fir'auna, kullun yasumuhum su al'azab. To mutum na cikin kangi, Allah ya fito da shi, sai gode wa Allah. Mutum ba shi da kuɗi ya samu kuɗi, ba shi da lafiya ya samu lafiya, ba shi da karatu ya samu karatu, sai gode Allah. Da tufafinka 10 suka zama 20, sai mutum ya gode Allah. Da babu kayan sallah, kayan sallah suka zo, ko an kai ɗinki, ko an ɗinka an kawo, ko takalmi ya zo, masha Allah, mutum ya gode wa Allah. Wani farkon azumi ba shi da abin da ya ci, amma tsakiyar azumi sai fara samu, ƙarshen azumi aka yi sallah bajau, mutum ya gode wa Allah. Ai wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum. Aka ce ku tuna lokacin da annan Musa yake gaya wa iyayenku, kakanninku, cewa innakum, haƙiƙa ku, zalamtum anfusakum, kun zalunci kawukanku. Az-zulm baya zuwa mafi yawa inda shari'a take faɗa sai ya kasance shirka ce. Inna shirka la zulmun azim, haƙiƙa shirka shine zalunci mafi girma.
To wa'annan bayan Allah banu Isra'ila wani zalunci suka yi? Ba zalunci Allah ba, ba zalunci annan Musa ba, sai dai zalamtum anfusakum, kun zalunci kawukanku. To sai shari'a ta sake ba da bayani, tace bittikhadhikum al-ijl, ta da kun riki al-ijl shine dan mariki, suka mai da shi Allah. Ina jin jiya mun kawo dan bayani game da wannan. Kamar da Allah ke cewa wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Annan Musa aka kai gaggawa ka bar jama'a. Annan Musa da jama'arsa suke so su ga Ubangiji, yadda za mu karanta, sai sun ga Allah a fili, sai ta da su, kuna so ku gani? Suka ce eh, to ku to. Wato zaka san Allah yana son annan Musa, kuma tabbas Allah yana son banu Isra'ila, amma ba sa ji. Allah ya ba su dama, ku zo mu ji. Da aka zo Turu Sina sai ya gaggawa ya basu saboda ya nemi iso. Wato har sai Allah ya ba da dama su zo din su ji magana Allah ko su ga Allah, sannan za su matsu. Ya Allah ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa, me yasa kai gaggawa ka bar jama'aka? Qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Yace suna nan suna bina a baya, amma na gaggawa dan ka yadda na matso da su. Sai Allah ya ce masa fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Hakika mun ficinci al'ummarka, saboda tafiya tun daga inda Annabi Musa ya bar mutanensa akwai nisa, sannan zai tafi miƙati da Ubangiji, ya haɗa Ubangiji, wuri ne mai nisa. Tafiya ce wacce take ba musamman lamalan ba. Yanzu ne za ka ga yadda ake da kun taɓa zuwa ƙasar Laraba, Allah kai ku aikin hajji da umara, za ga wani ƙaton dutse an fafake shi an mai da shi hanyar mota. Da ku irin wannan ka ga wannan dutsen, me za ka yi masa? Sai ka kewaye shi. Inda an fasa shi za ka tafiya kwana ɗaya, to idan aka ci sai ka kewaye, sai ka tafiya kwana 3. Tafiya ce ta da kuma a ƙafa, kuma ba gudu ba, sau tafiya ce mai nisa. Mutane banu Isra'ila da yake ba Allah a ransu, Allah shirye su, da su ga annan Musa ya tafi kuma ya daɗe bai dawo ba, suka ce ai annan Musa ma ya halaka, sun mutu. To me za su yi? Ya kuma addini na gargajiya, sai suka ɗauki al'ijil. Shi sa annan Musa yake musu faɗa, yake cewa me ya same ku ne? A ajaltum amr rabbikum, shin kuna gaggawa ne game da al'amarin Ubangiji ku? Shine Allah Ubangiji ku ya fushi da ku. Afatala alaikum al'ahdu, shin dadewar da na yi ta muku nisa ne? Am aradtum an yahilla alaikum ghadab min rabbikum fa akhlaftum maw'idi? Qalu ma akhlafna maw'idaka bi malkina. Ce a ai mu ba mu saba alƙawarinka ba. Me alƙawarin da suka yi wa annan Musa? Su riko da tsarin Ubangiji, su riko da addinin Allah. Walakin na humilna awzaran min zatil qaumi faqadhafnaha. Sai dai mun ɗauki kayayyaki na gwalagwalai na irin su azurfa nan da zinariya, suka hada suka narka, suka maida wato dan mariki gashi da ƙahonsa da bakinsa da idanunsa da ƙafafuwansa, amma sai kasance mai na zinariya ne. Faqadhafnaha wa kadhalika alqa Samiri. Sai su kawo mutumin da yake shine shugaba, shine chairman, shine me suke faɗa, shugaba na tafiyar. Annan Musa ya fushi, ya ba Annabi Haruna amana. Ya ba shi amana. To amma amanar da aka bayar sai ya kasance suna so su kashe shi. Ya ce fa innal qauma kadu yaqtulunani fala tushmit bil a'da. Da ya musu nasiha, ka bar abin da kuke yi, sai suka hau kansa za su kashe shi. Ya ce kuma naƙi dagewa ne saboda kar ka ce mai farrakta baina bani Isra'il, na raba kawukan bani Isra'ila. To tabbas mai wa'azi ya samu mutanen da ba sa wa'azi zai raba kai, wanda za su bi shi za su dawo wajensa, wanda ba su san ra'ayinsa su koma can, an raba kai kenan. Tsoron kada a yi haka, ya ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Da idan mutum ya maka, kun san gemun Laraba da fararen nan mai yawa ne, tun daga nan sai ya zo nan. To idan mutum ya yi laifi baka ji daɗi ba, sai ka ɗan riƙe gemunsa ya haka wani ka ɗan jijjiga shi. Yadda suke ba da labari, amma Isra'iliyat ne ba inganci. Lokacin da annan Musa na yaro, suka ce shekara 3 ko shekara 4, saboda tsananin ƙarfinsa. Fir'auna kuma ɗan siriri ne dogo da ƙaton gemu, yana kashin gide akan irin gadon nan. Yanzu gadon ma bana ganin sabon gadon da masu kuɗi suke shimfiɗa shi, sai a ninke shi sannan a baje shi, mutum ya kashin gida yana shan lemo ko na cin tufaha ko fruits haka dai. Da ya zo yana yaro kawai ya kama gemun sai ya finciko shi, Fir'auna ya faɗo.
Fir'auna ya ce, "Ah, wannan ɗan yaron ya kada ni? Wannan ba yaro ba ne, akwai wani abu tare da shi." Sai ke gani kamar mafarkin da yayi ne zai tabbata. Sai mariƙiyarsa ta ce, "Ah, yaro ne, bai da hankali, ka gwada shi man ka gani." To da yake mugu ne, sai ɗauko garwashin wuta guda ɗaya jajawur da kuma dabino guda ɗaya. Yaro idan ya gaja ba nan zai tafi ba, kawai yana ganin dabino amma ya san dabino. Sai aka ce naturally saboda ana bashi dabino sai ya tafi wajen dabinon ba wajen wutar ba. Sai aka turo mala'ika sai kaɗe hannunsa, sai kuma kan me wuta da ya kama ba ta ƙona shi a hannu ba, sai ta ƙona shi a ina? A baki, akan harshe. Sai harshen sai nauyi, kalma in zai faɗi ta ba ya faɗa ta, in ya faɗa ba a jin me ya faɗa. To ala kulli hal, ashahid nake so na faɗa, annan Musa yana da gemu, Annabi Haruna yana da gemu. Yace kada ka riƙe gemu na, kar ka ja gemu, kar ka wato ka ɗora min laifi. Wala tushmit bi al'ada, kar ka sa abokan gaba su farin ciki mana. Ina maka aiki baka nan, ina wa'azi, ina nasiha, na riƙe addininka da tafarkinka, sannan ka dawo ka ce laifina ne. Sai suka ce lan nabraha alaihi akifina hatta yarji ilana Musa. Ai za su ba su gushe ba suna bautawa dan marƙin har sai annan Musa ya da musu. To shi sa Allah tabaraka ta'ala yake ba da bayani, innakum zalamtum anfusakum bittikhadhikum al-ijl. Kun zalunci kanku me kuka bautawa Allah, kuke bauta dan maraki, baya jin maganar su, ba zai amfane su da komai ba, amma suke bauta masa. Wani irin rashin tunani ne wannan? Wani irin zaluncin kai ne? Bittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum, lalle ku tuba zuwa ga khaliqikum, mahalicinku. Mutum ya saba Allah ya tuba. Faqtulu anfusakum. To mecece hanyar tubar? Ku kashe kawukanku. Ya zo ruwayi da dama yadda aka saka kashe kawukansu. Da Allah ce faqtulu anfusakum, kun zalunci kawukanku, ku tuba zuwa ga mahalicinku, sai hankalinsa ya dawo. Sai ka ga uba ya ɗauki wuƙa ya bula wa ɗansa, ɗa ya ɗauki wuƙa ya cika mahaifinsa. Saboda a cikinsu da wanda suka yi aikin da wanda ba su yi ba, da wanda suka bautawa ɗan maraƙin da wanda ba su bauta, duk suka fara kashe kawukansu. A wata ruwayar annan Musa ne alaihi salam ya ce lallai faqtulu anfusakum, Allah ne ce kashe kawukanku, Allah ba zai taɓa yafe muku in ba kashe kawukanku. Kun ga wannan shari'a ce shar'u man qablana ne, shari'a ce wacce ta zo kafin mu. Mu Allah bai ba mu wannan ba, Allah mu gode maka. Da a ce ana wannan da tuni mun rabu. Wato mutum bauta wani abu ba Allah ba, sannan a ce hanyar tuba shine mai ka kashe kanka, da an rage mutane da yawa, ko ba za a rage ba? Za a rage su. Saboda akwai wanda suke bautawa mutane da dama, abin takaici. Ko wani sa'in mata suna da rauni a irin wannan, wajen samun naira, wajen san a mallake miji, wajen a kori kishiya, ba abin da ba a yi sai mai tsoron Allah. To Allah ka ba su, ƙara musu imani da tsoron Allah, kada su fada cikin wannan hadari mara kyau. A wata ruwayar annan Musa ya ce musu lallai ku kashe kawukanku. Sai kasance waɗanda ba sa bauta ɗan mariki su suka ɗauki makami suka dinga kashe waɗanda suke bautawa ɗan marikin nan. Sannan fa anzalallahu alaihim dhulma ash-shadida, Allah su kuma musu wani duhu. A cikin duhu abin da ba za a yi ba. Ana kuna shiga aji aka ɗauke wuta, sai mutum ya ba hanyar da bai sani ba. Sai kasance da wanda za a kashe da wanda kuma shi zai kashe din su kashe kawukansu. Ba su ankara ba sai su kashe mutane 70,000 a wata rasu kusan hallar kawukansu gaba gida. Sanar nan Musa ya dakatar da su. To faqtulu anfusakum shine kadai hanyar halli, zalikum khairul lakum inda bari'ikum. Wannan kisan shine kadai way out. Khairul lakum, yafi muku alkhairi inda bari'ikum, wajen ubangijin ku mahalicci. Fatubu ila bari'ikum, an samu tuba ta hanyar kisa. Sai Allah ya ce me? Fataba alaikum, sai Allah ya muku tuba, sai Allah ya yafe muku. Allah ka yafe mana. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika Allah shine at-tawwab, mai yawan tuba ga bayinsa wanda suka nemi tuba. Na'am, Allah zai iya yafe maka, ya yafe min, yafe miki, baki nema ba. Ya fita sace ya fa'alu ma yasha wa yakhtar, shike abin da ya ga dama, ya zaɓi abin da ya ga dama. To amma tubansa ta bi tabbata ga wanda ya nema. Yasa muke nan mun biyu, Allah ba mu tuba ba ka yafe mana, mun tuba ka yafe mana, da abin da muka faɗa da abin da mu faɗa ba, ya Allah duka mana afuwa. Muna cikin wannan wata mai albarka, Allah karɓi ayyukan. Ar-Rahim, mai yawan rahma, saboda kalli yadda mutanen suke, kalli yin fallar da Allah ya bani Isra'ila. Inda dan adam ne aka masa wannan, me zai yi? Halaka su zai gaba gida. Aka halaka Fir'auna ma. Fir'auna da Allah ya bashi mulki, Yake tasarrufin yadda yake so. Yace ana rabbukum al'a'la. Ya ce suna da rabb, suna da ubangijoji kala kala. Yace amma shine mafi girma. Yace ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani Allah in ba ni ba. Yace aw laysa li mulku Misra, shin ba ni ne mai mulkin Misra ba? Na'am, kai ne. Kuma hajjal anhar, hadhihi anhar, wato ruwan Nilu, wani taɓa zuwa Misra ya san ruwan Nil, tajri min tahti, wato shi yayi ta bacin ƙarya yake haka ta so ganta ya ga wannan ruwan. Shine ake ba da labari Hamana. Waye Hamana? Shine wazirin Fir'auna. Ya zo zai shiga gidan Fir'auna, sai ga wata tsohuwa da zakara, mataccen zakara a hannunta. Ya ce ke ina ke shiga? Sai wajen Fir'auna. Me faru? Wannan zakarar ne ya mutu nake so ta mun da shi. Cike da Allah sha ya sha, ya tafe ki, ya kore ta. Kenan ya hau wajen Fir'auna, aka masa iso, ya shigo. Ya ce ai yanzu na shigo na ga wata tsohuwa tana nan da mataccen zakara, wai ta kawo ta da shi. Ce ah, me yasa baka mata iso ba ta kawo na ta da shi? Kun ga ruɗuwa ne mai mulki. To shi haka yake ganin cewa ya samu nasara. To duk wannan ni'imar da Allah ya yi musu, ya kafircewa annan Musa ga azabar da yake banu Isra'il, sannan Allah ya zo ya hallaka su, wato cikin sauƙi Allah ya tsiratar da su. Ba wani mai gadin Fir'auna da ya ji labari. Kawai an waye gari lokacin asuba babu labarinsu. Kuma da wuya a yaka in ba Allah ba. Ko mutane ne suke unguwanmu za su tashi su koma wani gidan, suna san ba a so a sani, wallahi sai an ji, sai an gani. Amma imagine al'umma generation after generation, wajen mutane nawa, miliyan, su kwashe kayansu da kofi da ƙwarya da kayayyaki da dabbobi da akuyoyi da tumakai, duk a tafi, har da maguna da karnuka, ba wanda ya ci. Har Allah ne kaɗai wannan. To amma ku Allah ya tsaye da ku sannan ku koma bautawa ɗan mariki. Ina alƙawarin ku banu Isra'il? Ni sai na ce ma banu Isra'il na yanzu sun fi ma kirki akan na da. Na da sun yi lalata. Kamar yanzu dai ban ji suna bautawa ɗan mariki ba, ko kun ji labari? Ni dai ban ji ba. Eh, Allah mana afuwa. Na'am, aya ta gaba.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله، لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Har yanzu dai muna cikin wannan aya, ayoyi jerin gwano, silsila, chain of verses da suke magana akan ni'imomin da Allah ya wa banu Isra'il. Mu tuna mu ɗauki darasi, Allah ya sa mu ɗauka. Ku tuna lokacin da wa idh qultum ya Musa, iyayenku suka gaya wa Annabi Musa, wato sai suka ce mu iyayen Allah ne, ƴan gata ne banu Isra'ila. Zaka ji magana suke kamar ɗa ne a gida, irin yarinya na ita ce ƴan lele, ita ce ƴan auta, kawai ta ce "Mommy, mommy, ice cream," irin abin nan. An so mata ice cream, "Mommy, mommy, chocolate," a so mata komai komai, sai ta dinka faɗan shirman da in wani ne dukanta zai yi, amma bawa sai ta bata. To haka banu Isra'ila suke. Suka ce me? Lan nu'mina laka, ya kai annan Musa, ba za mu imani da kai ba. To da ba su imani ba ne suka biyo Annabi Musa? Lan nu'mina laka, ba za mu imani da kai ba, hatta nara Allah jahara, har sai mun ga Allah a fili, ayanan, ido da ido, alaniyatan, a fili. Haka wannan kasassaba ce, rigima ce, wato samun dama ce. Wato Allah ba banu Isra'ila wannan damar, kuma wannan damar a zamanin su kadai Allah ya ba su. Yasa ce wa faddalakum alal alamin, wa faddalnahum alal alamin. Allah fifita su akan alam, duniya gaba ki ɗaya. Mu a zamanin mu ba zai faɗi wannan maganar ko akwai? Babu. Ce na so ga Allah a fili, duk da cewa akwai masu cewa suna ganin Allah a fili, amma kowa san ƙarya suke. In banda wanda ya zautu ya haukace, ko aljani ya gani, aljani ma da yake yawo available yake so a gan shi, ba a gan shi ba, to balanta mala'ika. Yasa ya zo a cikin hadisi, duk wanda ya ido huɗu da mala'ikan mutuwa baya sake ganin ɗan adam. Wannan idan ya mutu, ƙwayan nan ta mutu, ba ta sake ganin wata halitta, ta ga ƙarshe kat. To ballanta na Allah, a ina za a ga Allah a duniya? La yudrikul absar wa yudrikul absar. Annan gannai ba sa idrakin Allah, ba sa yi wa Allah ƙawanya.
Ga Allah gabaki ɗaya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ga Allah duniya ba. Amma insha Allah za mu gan shi aljanna, saboda aljanna daban, nan daban. Zan ba ku ƙaramin misali da rayuwar da muka yi kan mu shiga cikin mahaifiyarmu, rayuwa ce ta daban, rawaya ce ta alamu zarra. Me alamu zarra? Mutum yana wato ƙwayar komayya kamar cell, ba wanda sai Allah. Muna cin abinci, ba mu san da muke cin abinci ba. Muna shan ruwa, ba mu san wani irin ruwa muke sha ba. Ya muke numfashi, babu labari. Sai daga nan Allah ya sanya mu kuma a cikin mahaifiyarmu. Duk mutumin da inda yanzu za a zo a ce za a maida ni ciki, in nan na ringa falfala gudu sai na je ƙarshen duniya, mutum ba zai koma ba. Amma ya aka yaro yake rayuwa a ciki, yake samun numfashi? Allah. Ga idaniyan nan, ga hanci, ga jiki, ba zauna a ciki. Yasa yaro yana fitowa sai ya mutu, suka ce sai ya mutu mutuwa kala kala, sai ya kakkare kariya kala kala a jikinsa sannan ya mutu. Shine zai baje da kuka nan ya to a ce masa ya kuma zai koma? A'a. To rayuwar ciki daban, ta duniya daban. Ita wannan rayuwar da muke ciki ita ce rayuwar ta dace da mu. Ka taba abu ka filin ɗinsa, ka sa mai ɗaci ka ji ɗaci, ka sa mai zaƙi ka ji zaƙi. Kowa da iyakacinsa, wani tsawonsa haka, wani haka, wani faɗinsa haka, wani kuma haka, masha Allah. Wanda kuɗinsa da yawa, wani kuɗinsa kaɗan, wani shekararsa 30, wani 40, wani 60, an ƙare, wani 100, wani yana leƙowa duniya zai koma. Haka duniya take. To amma idan an je wajen Allah ba, ita ma rayuwa ce ta daban. Haka abin da ba zai yiwu ba a nan, a wajen Allah daidai ne, a can zai daidai. Haka mumini kada ya shakka cewa zai ga Allah. Ganin Allah ranar gobe kiyama alkhairi da albarka. Allah zai ba da wata rana, Allah sa muna ciki, a je a dinga zuwa ana ganin Allah. Wani suka ce kamar ranar Juma'a, idan mutum ya tafi ya dawo sai ƙara haske, ya ƙara samun alkhairi da albarka. Asalin ce innakum satarawna rabbakum, lalle za ku ga Ubangijinku, kama tarawna al-qamara laylatal badr, kamar da kuke ganin wata daren cikarsa 14, 13, 14, 15 ko 13, 14, 15, lokacin da ya cika. La tudamuna fihi, ba wanda zai dage tsawo ya hana ka gani, kai wane kai tsawo tsuguna. Ka taba ganin mutum da ya hana ka ganin wata? Babu. To za mu gan shi, saboda kai dan aljanna ne za ka gan shi. Allah ka sa muna ciki. Saboda ala kulli hal, idan muka duba wannan aya, faɗin su lan nu'mina laka, ba za mu imani da kai ba, hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah a fili. Fa akhadhatkum as-sa'iqa, sai as-sa'iqa ta kama su. Suka ce fa sami'u sautin, suka ji wani sauti daga sama, minas samai. Ba ce sautin Allah ba ne, ba ruwanka ka ce magana Allah ce. Ba ce sautin mala'ika ba ne, ba ruwan mu a ciki. Sa'iqa Allah ce. Sa'iqa ta da ma'ana kala kala. Cikin ma'anar sa'iqa shine ar-ra'd. Wani suka ce ar-ra'd wato kamar tsawa. Wani suka ce as-saut, kawai duk sauti, sauti daga sama shine sa'iqa. Wani suka ce as-sa'iqatu al-maut, kamar da Allah ke cewa wa nufikha fi suri, idan aka busa ƙaho, ƙahon mutuwa kenan. Fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ard illa man sha Allah. Fa sa'iq bi ma'ana sai mutu. To wa'annan bayan Allah, fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzuruna, alhali kuna gani. Wannan fasarar ta rikitar da malaman tafsiri da yawa. Ya za a ce mutum ya mutu kuma yana gani? Shine malamai suka ce sai Allah kasa su gida biyu, ya ɗauki rayukan shauran suna ganin yadda rai yake fita daga jikin mutum. Wani yana firgici, yana girgidi, yana haka haka, idan suna haka haka. Wani kuma sulum, bawan Allah, kawai rai ya fita. Allah ka ba mu sauƙi, ka ba mu wannan shitati nashta, cikin nishaɗi ka mutu mal. Amma wannan zi'ati gharqa, ana ja kana ja, ga zafi, ga firgici, ga tsoro, kuma mutum zai hango muku masa mara kyau, kuma ba dama ya dawo, ba dama ya dawo. Kamar yaro ne ya yi wata 9 a cikin babarsa, ya yi 10 ko 11, a ce ma ya yi 15 ko 20, ba zai fito ba? Zai fito, in ma ya fito da rai ko ya fito ba rai. To yanzu da aka samu ci gaba ana abin nan CS, kawai ka dame su sai su fito da kai yanzu. Suna lalata wallahi. Haka kawai ka kai matarka a duba ta, sai a ce a ba ta yi haihuwa ba, aka 200,000 kuɗi mala, nan da nan a yi mata CS. Ku yi haƙuri da yara, ko ina ba ku tsoro, kwatar da hankalinku. Abu ne kamar shan ruwa, ba wahala. Ko ga iyayen mata Za su ba da labari. Saboda haka sai tsawa, mutuwa ta kama su, suka mutu. Sannan sai Allah ya tada su a gabansu. Wa antum tanzuruna. Su ɗan da suke kallo aka yi mutuwa a gabansu aka tada su, su ma Allah ya sa aka ɗauki ransu. Wani na girgidi, wani na kaza, yana kaza. Sannan Allah ya tada su. Wasu kuma malamai suka ce wa antum tanzuruna, wato kowa yana kallon yadda shi kansa yake mutuwa, yana jin zafin da zai ji lokacin mutuwa, yana ji yana gani. Wa antum tanzuruna, ai kuna duba zuwa ga abin da ke afkuwa gare ku, kuna jin abin da ke afkuwa gare ku na mai daɗi ko rashin daɗi, ko mai kyau ko mara kyau. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Malamai suka ce thumma a nan litta'qib, ko kuma suka ce littartib. Litta'qib wato sakamako kenan, wacce zo ƙarshe aka yi kaza, aka to na ƙarshe da ya faru shine kaza. Wani suka ce littartib wato jerin gwano aka sa'iqa ta zo suka mutu, sannan ba'athnakum, wato ba ɗauki lokaci mai tsawo ba, shi sa kawo thumma ba'athnakum huwa al-ba'thu ba'da al-maut. Hakika sun mutu, hakika sun mutu. Yanzu za ka ga mutum yayi bacci, bacci ma mutuwa ce, ɗan ƙaramin mutuwa, ko ba haka ba? Wallazi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Yatawaffakum bil-laili, yana mutar da ku da dare. Mutuwa miki. To amma irin wannan da ya kawo thumma ba'athnakum, haƙiƙa al-ba'th baya zuwa mutum ya tashi daga bacci, ba'athtu minan nawmi. A ina, ba larabci ba ne. Al-ba'th tashi daga mutuwa. Sai ga mutum asibiti ba shi da lafiya, a sa masa inji, a ce ai ya mutu, ba numfashi. Dama in mutum ya mutu a asibiti ana ba da hours, lokaci, a ga zai dawo, a yi ƙoƙarin a reviving ɗinsa ko zai taso, a sa inji na pup pup, a buga masa numfashi, zai taso, a yi, a yi, a yi. In ba motsi a ce Allah sarki an mutu, sai a duba ƙarfe nawa, ƙarfe 9 goma shaura, Allah sarki, Allah ji kanta ko Allah ji kansa. To akwai lokacin da kuma mutum zai mutu ya kwana 3, an samu. To amma ba mutuwa ya ba, kawai baya numfashi ne, iyakacin ran sai na kewayawa. Akwai mutumin da ya kwana 3 aka ɗauka ya mutu ya dawo. Akwai mutumin da sai da aka binne shi kuma ya kwana 1 a gida. An fara rufiya da ke akwati ne, idan ga dukan akwatin ina ihu ihu ku buɗe, suka ji motsi da ihu daga ƙasa, suka buɗe akwatin ya dawo. Shi ba ku da kirki za ku kashe ni. Ce amma nawa ka mutu? Ya ce wallahi bai mutu ba. Aka tambaye shi me ka gani? Ya ce ya ga ransa yana yawo a bakin titi, kamar yadda za mutum ya irin superman nan, shine a saman gidaje, shine akan motoci, shine a cikin unguwanni yana yawo haka, ya gawa ne, ya gawa ne. Ran ba mutuwa ya ba. Yasa ba a amfani da kalmar alba'ath akan bacci. Lokacin da wasu daga cikin kiristoci suke so su testing din yadda Annabi Isa, wanda yake ba Annabi Isa ba, su a wajensa Annabi Isa ne, aka crucifying ɗinsa, aka masa gicciye, aka sa masa kusa a nan, kafe shi, kusa a nan aka kafe shi, ƙafafuwansu guda biyu aka ɗaura ɗaya kan ɗaya, aka kafe shi da kusa, aka ɗaura shi akan itace. Suka ce Annabi Isa alaihi salam an ɗora shi akan gice bayan la'asar. Sannan daren yaushe ne? Daren Sabt, wato ran Juma'a ne, daren Asabar, washe gari Asabar. Yasa su Yahuda lissafin su na musulunci ne. Yau wace rana? Lahadi. Da yamma la'asar, daren yaushe ne? Daren Litinin. Daren Litinin ne. Idan aka sha ruwa rana ta faɗi, mun shiga daren Litinin. Duk yaron da aka haifa a ranar sunansa ɗan Litinin, ɗan Liti. Ba sunansa yaushe ba, ba ɗan Lahadi ba ne. Su Turawa sai masu aikin boko sai 12n dare. To su Yahuda ba su aiki da wani, suna aiki da inda musulunci. A musulunce daren Litinin ne, daren Litinin ne. Sai suka ce ai ba zai yiwu ba kawai a sanya mutum a kan nan ya mutu. Sai suka ga idan aka bashi ba zai mutu ba, kuma zai kwana. Kuma sannan ran Asabar an hana su yin, babu cin abinci, babu zuwa kasuwa, babu sin kifi, babu kisa, an hana. Rana ce mai daraja a wajen Yahudawa. Shine suka bi waɗanda aka yi crucifying ɗinsu da irin tsarin Annabi Isa, aka huda nan ɗinsu wajen wato tumbinsu, jini ya fito har mutum ya mutu, jini ya ƙare. Sai suka ce shi Annabi Isa, wanda suke zaton Annabi Isa ne amma ba shi ba ne, ana ɗora shi ya mutu. To shine aka samu wasu 'yan Filipinos Kiristoci da wasu 'yan Brazil, sai su gwada ya aka yi Annabi Isa ya mutu.
Shi ba Annabi Isa ba ne a musulunci. Wannan mutumin da aka masa ya sha wahala. Sallam ya ba mu labari kuma a watar wayar yadda wasu malamai suke ba da labari, hadisi mai inganta ba, amma dai Isra'iliyat ne. Sai Annabi Isa ke cewa wane ne zai yadda Allah ya ɗauki kamata ya ɗora masa, za a kashe shi amma za mu haɗa aljanna? Wani ya ce shi. Aka ɗauki kama Annabi Isa aka ɗora masa. Yahuda suna neman Annabi Isa, yana yake na yake a cikin duhu, gashi nan suka cafko shi. Sai duka da sojin Roma, duka a karya nan, a karya nan, aka ɗora masa wato irin ƙusoshin nan aka na ƙaya, aka mammoje shi, an faffasa masa idanu, an faffasa masa hanci da baki da komai da komai. Sannan aka ɗora masa kurosin ƙato jibgege a bayansa, ana dukansa yana ja. Saboda da ya hau ya sha wahala. Su Yahuda suna murna sun gama da Annabi Isa, da ya hau bai daɗe ba sai mutu. A shahid me yake son faɗa? Su wannan 'yan Filipinos ɗin da suke wannan dabarar, sai da mutumin ya kwana 3 bai mutu ba. Kun ga abin ya karanta me Bible kenan yadda su suka ɗauka. Saboda Bible mafi yawa abin da ke cikinsa, New Testament, akwai ayoyi na gaske, akwai na ƙarya, akwai tatsuniya, akwai abin da kawai malamin coci ne zai ci abinci ya ƙara abin da ya ƙara. To yasa mutum a ce masa ya mutu ya tashi ba mutuwa ba ce. Ba mutumin da zai mutu a cire masa rai ya dawo, a'a. Hujja wannan mutumin da aka tambaye shi ya aka yi kaga fararen mutane ko baƙaƙe ko wani haske, shi kawai a cikin haske yake tafiya, amma yana ganin mutanen gari, yana ganin motoci, yana ganin hayaki da manyan trucks, manyan motoci da dogayen gidaje, kuma san garinsa ne. Sai bayan kwana 3 taso. To ma faɗinsa thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, haƙiƙa Banu Isra'ila Allah ya matar da su ya rayar da su. Kuma irin wannan miracle ɗin, wannan mu'jizar da Allah yake ba Banu Isra'ila, an maimaita ta ba sa ɗaya ba su biyu ba ga mutanen Ashabul Kahfi. Su ma haka suka tsira da addininsu, suka fita. An qalu rabbuna Allah, suka ce ubangijinmu guda ɗaya ne. Aka je za a kashe su, mutane ne masu kala-kalar ɗabi'u, wani makiyayi ne, wani soja ne, wani alƙali ne, wani malami ne. Allah haɗa su a wannan kogo, suka shiga ciki, ba za su kwanta su huta. Suna kwanta suna shirin hutawa, Allah da kira kansu. Ba su taso sai bayan shekara 309. Bacci suka yi, malamai suke cewa mutuwa suka yi, mutuwa suka yi, Allah ya matar da su. To irin wannan miracle ne, mu'jiza ce Allah yake yi wa irin wasu al'umma wanda mu a yanzu ba mu sani ba Allah yana yi ko ba yi, amma ba ba mu labari ba. Al'umma ma yake sallam, shin mun dace a mana irin wannan? In kuka ga wani abu tunda Allah ya aiko da ma'aikin sallam, abin da aka yi Banu Isra'ila sai ya tsaya a sako musu da manna wasalwa wanda mai magana akai, za su ga Allah a tafi din za a je wajen, a je Jabal Tur Sina, a sa su mutu su ji sa'iqa ƙara. Duk ba yi wa al'umma ma'aikin sallam ba. Saboda me? Saboda mu ne al'umma ta ƙarshe. So ake madauki lessons, madauki karatuttuka da ilimai da hikimomi na al'umma da suka zo kafin mu. Yadda Annabi Musa ke ba an sallam labari lokacin da aka Isra'i da Mi'raji da shi, da ya wuce Annabi Musa alaihi salam a firuwa, suka ce sama ta biyar, suka sama ta shida. Ya dawo ya ce ka gana da Ubangiji? Ce eh. Mai Allah baka? Ya ce sallah. Guda nawa? Ya ce guda 50. Ya ce a al'umma ka ba su iya ba, al'umma ta Banu Isra'ila sun fi al'umma ka ƙarfi, kuma lokaci na ya fi naka, naka lokacin ragagge ne, ka kuma wajen Allah a rage maka. To lokacin mu ragagge ne, nan da nan muke mutuwa 60 70, mutum na zuwa 40 sai ga haka, 60 sai karayin ƙasa, 70 sai ya kwanta, an tafi. Kawai mutum inda zai samu ganiyar rayuwarsa yaushe ne? 20 zuwa 30. Daga 30 an fara ganin alama. Daga 10 zuwa 19 bai san ma me yake ba. 1 zuwa 10 yarinta, 10 zuwa 11 rikicin zama, tashin balaga. Yana balaga kuma 20 zuwa 30 ya shiga wata rayuwa ta daban, in ma aure, in ma karatu, in ma bai san ma me zai ba. 30 zuwa 40 an fara, an je ƙarshe, 40 an gama. Mata 35 ne ƙarshen su, maza nawa? 40. To ashe lokacin namu kaɗan ne. Yadda Allah ya halkar da mutanen Annabi Lut, mu ba ya mana ba.
Yadda Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam da ruwan dufana, tsunamis after tsunamis na tashin hankali. Duniya ba taba ganin irin tsunamis. An san tsunamis ko? Tsunami wato ƙasa ce a ƙarƙashin ruwa ta yi girgidi ko ta tsage, sai ruwa ya ambaliya. Ruwan idan ya ambaliya sai ya tsiri sama, sai ya zo ya baje akan gidajen jama'a daga ruwansu. To irin wannan an yi wa Annabi Nuhu alaihi salam ga mutanensa, amma mu ba a yi mana ba. Don mu ɗauki lessons, mu ɗauki darasi. Yadda Annabi Isa alaihi salam aka bashi miracles, mu'jiza, sai samu yumɓu, sai ya ɗan tsuntsu da kansa da fuka-fukansa da ƙafafunsa guda biyu da jelarsa, sai ya zana wajen fuka-fukan, sai ya busa bi idnillah, tashi da sunan Allah, sai tashi. A kawo masa matacce gawa, tashi da sunan Allah, sai tashi. A kawo masa al'akma, al'akma shi wanda aka haife shi makaho, shi tun daga lahira makaho ne. Allah ka yafe mana. Suka ce wannan ba magani a duniya, amma wanda za yi ta yi a samu maganinsa, wanda ya zo duniya da idansa guda huɗu, guda biyu yana gani, sai kuma kanta ta kama shi. Annabi Isa zai shafa da izinin Allah. Ba ma wannan aljanu sun addaba wasu. Annabi Isa daga ya taba mai aljani haka, sai aljani ya fita ko ya kashe shi. Duk ba a mana irin wannan ba, saboda mu ɗauki darasi ga wayancin mutane. To ashe irin wannan abubuwa da muke karanta darasi ake so mu ɗauka, mu ɗauki karatu, mu gane me ake ciki, la'allakum tashkurun, dan mu gode wa Allah. Su wa'annan thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. To mu kuna muke na tafarraji, muna zaune muna jin me yake faruwa. Mun babi aula an nashkura Allah, mu ne ba dace mu gode wa Allah, saboda mun je da tawakana gare su. Mu kuma Allah ya kiyaye mu daga wannan musibu kala kala. Allah mu gode maka, dole mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Na'am, waw ala hasbi ma qablaha, waw ta goyon bayani ce. Wato thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, wannan ni'ima ce Allah ya bani Isra'il. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ni'ima ce ta Ubangiji. Mutum ya mutu Allah ya dada shi, ni'ima ce. Wani akwai bashi, wani akwai ajiyarsa, wani zai karbo a wajen wani, wani akwai abin da ya fara bai gama ba, Allah ya dada kai ka karasa. Allah mu gode maka. To sai tuna musu, sannan kuma muka muku da nemo ma da muka yi muku, zallalna alaikum al-ghamama, ay ja'alna al-ghamamata mudhallalatan lakum, aka sanya al-ghamam. Me al-ghamam? Shine girgije, irin farin hadarin nan mai rage ƙarfin sunshine, mai rage ƙarfin hasken rana da zafinta, shine al-ghamam. Wani suka ce al-ghamam da Allah ya sako musu shine ghamam ɗin da Allah yake ba labari, wato wanda zai zo da shi ranar gobe kiyama, amma wannan babu tabbas akai. Eh, babu tabbas akai. To zallalna, muka yi muku inuwa. Shi ku azzil baya zuwa sai abin da yake sama akwai rana, sannan wani abu ya zo mai duhu duhu ko mai wani abu ya kare ƙasansa, kuma inuwa ce babu rana. Wannan ma rahama ce da nema ta Ubangiji. Sannan abu na biyu ya ce wa anzalna, kuma wawul atf, daga cikin ni'imar da Allah ya musu, wa anzalna alaikumul man, muka sauko muku da alman. Alman an samu sabanin malamai mai ake nufi da alman. Wasu malamai suka ce alman shine alka'ama ko kama'a, idan wasu malamai suka canza maganarta. Wasu suka ce alman kamar da Imamu Qatada yake bayarwa, wato shi wannan abin wani abu ne fari fari, farinsa ya fi farin wato abu mai fari, zaƙinsa ya fi zuma, amma yana sauka ne kamar yadda thuluj, wato irin ƙanƙarar take sauka, snow take sauka da dare, haka shi ma alman yake sauka. Yana sauka daga fitowar alfijir zuwa fitowar rana. Sai mutum ɗan Banu Isra'ila sai je ya ɗebo shi da iyalansa, ya ɗebo iyalansa. Amma abin nan baya zama access, baya zama ƙari har zuwa kwana 2, yana lalacewa. Sai gan shi ba yadda ka same shi ba. Aka hana su mai al'iddikhar, ɓoye abu, kawai ka ci. Haka wannan imani ne. Hawa nake cewa daga cikin imani, kina aikin gwamnati, ban ce ki aikata ba, misali ne. Kina aikin gwamnati, kina aikin wani abu, kina samun kuɗi, kawai ki bi shasha ki cinye kayanki.
Kawai ki bishasha, ki dafe dafewa ce ko ki siye ki su, an gama. Gobe kuma ya za a yi? Allah zai bamu. Ko Allah ba zai bamu ba? Allah zai bamu. Wannan babban imani ne. Amma a wajen masu wayo, ka wannan ba shi da hankali, ba shi da hankali, ba shi da tunani. Amma a wajen mai tawakkali da Allah, wannan ƙarshen imani da tawakkali da Allah. Me hujja? Tsuntsaye. Tsuntsaye suna samun alert? Ba samun alert. Suna aiki da hukuma? Ba sa aiki da hukuma. Suna business? Ba sa business. Ka taba ganin tsuntsu yana da rumfar kasuwa a waje? Ya kai ke cin abinci? Allah ne ke azurta shi. Yasa an sani da a ce mun imani, imani irin na tsuntsu. Eh, imani irin na tsuntsu, ashe ba imanin bai kai na tsuntsu ba. Yanzu ka tsammani dabbobin nan, dabbobi da muke tare da su, dan adam ya ba su abinci ko bai ba su ba za su mutu? A sai lokacin da Allah ya ka ba su abinci ko baka ba su ba, Allah zai ba su abinci. Ka saki dabba ka gani, za ta ci abincinta. To idan mu muka ɗauka cewa ai idan na sai na tara, wannan ba tawakkali ba ne. Zan ajiye dan na keeping ɗinsa, preserving ɗinsa, ya daɗe na amfani da shi, wannan ba tawakkali ba ne. To amma kowa daidai imanin sai ke tafiya. Da aka zo zamanin ma'aikin sallam sai ya halatta mana, sai ce ya Rasulullah sallam, abincin naman sallah na layya hawa fi kulli am, ya ce kulu min dhulhijja ila dhulhijja. Wato ya halatta ka aje naman sallah daga dhulhijja zuwa dhulhijja, shekara guda kenan ka aje su. To amma su bani Isra'ila ba a ba su damar su aje abinci ba, saboda 'yan gata ne, tabbas 'yan gata ne, Allah ba su wannan gatan kuma samu tawakkali. Su ana ba su dan sami ilimi, Allah ne mai azartawa, Allah ne mai azartawa. Wa anzalna alaikumul man, yace wa salwa, da salwa tafiyarsa ɗaya. Shi alman in ka ci shi mai zaki, mai daɗi, mai sanyi, sai ya cire maka ƙishirwa, ka samu jin daɗi, sai ka ɗora da salwa. Mai ce salwa? Mafiyan malaman tafsir sun akan cewa shine at-tayru as-sammani. At-tayr as-sammani tattabara ce, shila tattabara. Wani bawan Allah yake cewa tun da ya ji wannan salwa ɗin nan ya dinga cin yan shila. Ce a ashe suna Qur'ani. Ce akan me zaka ci shinkafa? Akwai shinkafa a Qur'ani? Ce shi bai ga shinkafa a Qur'ani. Akwai taliya a Qur'ani? Ce sam, shi abincin da ke Qur'ani masha akwai daraja. Yake cin yan shila. To yan shila ma babu. An ji an kwakwashe an kai wa hoteloli. Tun daga arewa ake ɗiba ake kai su ina? Kudu. Hotelin Lagos, Port Harcourt, su Abuja. Da aka tabbara tana yau duk an kama su an ce cinye. Masu kiwon ma kaɗan ne. To almuhim, shi salwa yana da amfani. Ba salwa irin wanda aka yi kwanaki, ana ji wani shekara nawa kenan, 10 kenan, aka dinga magana kwan salwa, kwan salwa. Ba wannan salwa ba ce. Ita wannan kamar kaza take. Amma salwa yan ƙanana as-sammani, ya ce as-sammani, tsuntsaye ne yan ƙanana kamar tattabaru ko kuma irin ɗayan na ya sunansu, ƙannan tattabarin ya sunansu, kurciya da yar kurciya da me, hasbiya. Excellent, hasbiya. Dan tafiyar sa ɗaya, kurciya da hasbiya tafiyar sa ɗaya. Kowanne ba sa zama a cikin gari, ba sa son mutane. Amma tattabara a cikin gari ce, yan mutane ce. Saboda haka wasalwa, malamai suka ce tsuntsaye ne wanda Allah ya kawo su gasassu daga aljanna. Shi ma alman daga sama yake sauka daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, kyauta, free of charge. Baka buƙatar wani je kwashe shi kadai da kai gidansa. A'a, in ka kwashe ma ya kwana ɗaya ya daina amfani. Dole ka hakura, ka ɗauko matarka da 'ya'yanka, ko baka da kowa ka ɗauko kanka. Kulu min tayyibat, sai Allah ya so at-tayyibat, ku ci daga daɗaɗa. Wato alman mai daɗi ne, mai kyau daga wajen Allah, sannan asalwa ma haka. Ma razaqnakum, wanda mu muka azurta ku, Allah ne azurta su. ‘Yan gatan Ubangiji banu Isra'ila suna cin abinci daga nan aljanna, ba gumi, ba wahala, ba wahalar gasawa, ba wahalar kunna wuta, ka samu. Amma Allah ce wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Duk da wannan abin da Allah yake musu na alkhairi, na daga falala, na bada wato kiyayewa akan wasu tsare-tsare, sai kasance mutane suna zalunci, suna ganin cewa suna zalunta Allah.
Amma wa ma zalamuna, ba su zalunci Allah da komai ba, walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai sun kasance suna zalunta kansu. Wayannan sune ayoyin da nake so mu ɗauka a yau insha Allah. Yau za mu tashi da wuri, zan ba da dama a yi tambaya, sannan ni ma ne tambayoyi na daga ƙarshe, sannan ta yi akwai tsarin da za a yi idan muka rufe karatu, za su yi muku bayani insha Allah na ɗaukan lambobi. Wannan shi karatunmu na yau, sai Asabar mai zuwa da Lahadi in Allah ya kai mu. Zan ba da dama a buɗe ƙofin tambaya inda akwai.
Malam, ina so a yi jan hankali ga iyayenmu mata game da 'ya'yan mata, game da ɗinkunan da suke wanda bai dace da addinin Musulunci ba, bai dace da shari'a Musulunci.
Na'am. Na'am.
Za ka ga ya ce budurwa a gaban mahaifiyarta, idan sallah ta zo ko wani abu ya tashi, sai ta ce ita ga irin ɗinkin da za ta yi. Alhalin ana son ta, ana tsoron yi mata magana kan ranta ya ɓaci, sai ta ringa aikata abin da bai dace ba a halin ita musulma ce. Ta tuna daga gidan Musulunci ta fito, kar ta ɗauko wata al'ada wadda ba tamu ba ta Yahudawa ta zo tana yin ta. Irin haka bai dace ba. Ina so a yi jan hankali.
Aikin jan hankali ma gaba kiɗa. Allah saka da alkhairi. Hakika akwai nauyi, nauyi ne mai nauyi a wajen iyaye mata da kuma iyaye maza wajen tarbiyyar 'ya'ya mata. Saboda ita mace tarbiyyar ta fi haɗari, ta fi haɗari. Suke cewa idan mace ta yi abin kunya baya barinta, amma namiji in yi abin kunya sai a manta ya taɓa yi, duk dai abin kunya ne ba a so. To amma mace na abin ya fi haɗari kwai da gaske. Hisa na baku labari jiya da suka ga idan an zo neman auren mace sai a ce na mahaifinta baya zama, baya zama, sai ga interest ya mutu. A wajen ma take? A wajen babata, wajen babata. Akwai matsala. Dole ana son a samu ƙa'im alaiha, namiji mai sa doka, mai hanawa, mai jan ido, mai fada. Kuma mace mata suna da rauni, akwai raunin hankali, akwai raunin tunani, akwai raunin zuciya. Su 'yan lele ne, so suke kullum a danga lallaba su, kuma ka lallaba su su tafi a lallabe sai su margaya. Kun san margaya ai. In kai musu da ƙarfi kuma abu ya lalace. To tsaka tsaki ake so. To shin ɗinkin da ake nema abin takaici, ko kuma telan da zaka je ka ga tela katon namiji ya rasa sana'ar da zai sai ɗinkin mata? Ni shine abin da ke ban mamaki. Kamar yadda za ka ga magana haihuwa a asibiti wajen gani, a rasa namiji ya rasa abin da karanta a duniya sai harkar mata da haihuwarsu. Kai kuma ka ce kai mutumin arziki ne. Ni a wajena ni ba kowa ba ne, ina ganin wannan babban arziki ba ne. Ba a kira mu an gaya mana ba yanzu ba mu da malaman gani, to ana buƙatar mata su zo, maza su zo. Ba taɓa gaya mana ba. Kawai sai ga namiji kuma abin takaici wani sa'in arne shi da karanta gani, kai ko da matarka kana ji da ita, kana kula ita, ka miƙa masa ita. Wannan hadari ne babba. Yasa lallai ‘ya'ya mata su karatu, su karanta irin ilimin gani. Muna da shi na Hausa, ungozoma, to ki karanta na zamani. Ku toshe wannan kafar da muke fama da ita. To a shahid, a ce namiji ya rasa mai zai yi sai ɗinkin mace. In ka ce ɗan kamun wando wabe iya na namiji ba, an ce ƙara kake wallahi. Amma sai ɗinka na mace. Kuma abin ta kai ce har da awo, wato idan ya kalle ki na kirki ne wanda zai kalle ki. Aja bari ya haƙuri. Namiji na kirki mai ɗan addini shi wanda zai kalle ki kallo ɗaya ya miki ɗinkin ya miki daidai. Wannan ɗan baiwa ne ba. Amma wani sai matsanta dole sai ya gwada. Haka lalata da ɓanna. To lallai wannan iyaye da suke barin 'ya'yansu suke ba su license free of charge su yi wasan da suke so, su yi dunancinsu, a mata nasiha, ran da Allah ya ɗauke ke uwa, duk abin da yake ta yi na lalata kina da kamushu. Masala muke cewa idan mutum ya mutu, wa innal mayyita la yu'adhabu bi buka'i ahlihi alayhi. Idan mutum ya mutu ana yi masa azaba da kukan iyalansa gare shi. Malamai suka ce saboda me? Aka ce saboda shi ne bai ba su tarbiyyar idan mutum ya mutu ba a masa kuka ba, sai dai a zuba masa da hawaye. Kukan yi mun mutu mun lalace mun halaka, sai ba bango ya faɗi. Baya bango ba Allah ne bango ba? Allah shine gatan kowa.
Babu ba mu da gata, mun mutu, sai ku ta mutuwa kuna lalacewa. To ne kasance Allah za a yi wa mamaci azaba akan bai dora wa ƴaƴansa ko matekunsa kan tarbiyyar in ya mutu kada a yi masa wannan kukan ba, kukan kyara da ake. Me za ka ce kuma da abin mace tana yawo tsirara? Wato ita mace tsirara sunanta me? Ƴar talla. Sunanta illipipis. Me illipipis? Something very cheap, arha. Allah ya ce wal qad karramna bani adam, hadda mace Allah karrama bani adam, hadda mace a ciki. Asalin ya ce rifqan bil qawarir, ai sanne sanne da mata. Mace cikatta, kamalarta, mutuncinta, mai hishma, mai kunya shine a lallabe ta rub tun daga sama zuwa ƙasa. Asalin yake cewa idan mace ta balaga, yake ga Asma, ba a ganin, ba a so a komai daga jikinta sai fuskarta wal kaffai. To da Allah tabaraka ta'ala ya sake sako da aya ta hijabi, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'min yudnina alaihinna min jalabibihin. Aljilbab huwa min fawqi ila asfal. To shi wannan aya ce ta magana akan me? Rufewa ga baki ɗaya ma har fuskar ma a rufe ta. Amma ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne. To lallai uwa kina da nauyi akan ki, kina so kina in kin mutu a duniyance ma kan ki mutu ki ji labari mai daɗi game da 'ya'yanki, ki kula da tarbiyyarsu, ki kula da suturarsu. Kina so idan kin mutu mala'iku ba su dinga miki duka ba da kunamai da macizai, kina shan azaba duk sallaki da azuminki duk zuwa hajji da umaranki, saboda hakkin da kika bari 'ya'yanki suna yi ba su kula tarbiyyarsu ba, ba ki kula da amana ce. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkanin ku masu kiwo ne. Allah baki 'ya'yan nan amana, ba za ki so dan nan daga waje ba, daga samun gari ko da kantin kwari kika so. Amana Allah bayar da dabararki da kuɗinki da ƙarfinki, baki da iko ki sami annan in Allah bai ga dama ba. Sai Allah ya ga dama. To lallai ki sauke nauyin nan. Ki sauke nauyin nan. Idh kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'budu min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Wannan shine babban amana ta farko. Ki sanya wa 'ya'yanki tauhidi, sanin Allah. Idan mutum ya san Allah ya samu takawa, zai kare kansa a duk inda yake. Akwai 'ya'yan da aka ba su scholarship suka tafi India, China, wasu garuruwa haka. Hadari ne, sai ga ta dawo ba yadda ka sani, ya yi ta koyi kwalliyar turawa, tana shafa wannan simintin a fuska, an rage mata gira, faratanta sun yi haka kamar ta da masa. Sannan ba da masu miki wanke-wanke, sun tsallake, sun tsallake. Ba da masu miki addu'a, umma Allah miki albarka, in Allah baki, Allah saki cika da kalmar shahada umma, Allah hada mu a aljanna umma, abin da ya dame ki Allah cire miki shi umma. Ya mai albarka kenan masu addu'a. Yanzu ƴaƴa nawa suke wa ƴaƴansu addu'a? Iyaye ko ƴaƴa su yi wa iyayensu addu'a ko akasi? Sai ka kan ba a yi, ba a ɗora a kai ba, ba a koya mana ba. To muddin ke uwa baki koya ƴaƴanki wannan abun ba, wallahi ba su yi ba. Daga cikin abin da zai maganin wannan, a kula da ƙawaye. Ba duk ƙawa ce take ƙawa ba. Akwai ƙawa muna ƙawa, akwai ƙawa wacce in ka ganta ma kai gudun mutuwa, wallahi za ta ɓata tarbiyyar ga baki ɗaya, ta cire mahaifiyarta kima, ta cire mahaifiyarta kima, ba ki sake ganin kima mahaifiyarki ba ko mahaifinki. To da abin da za ta koya miki irin su ne. Wata wadda take cewa da na san tsayar da za ka yi a duniya kenan, na zo haihuwa ka da sai na zaune, ba ka zo ba, ka mutu. To lallai iyaye mata kuna da haƙƙi. Yasa aka ce ya za mu qu anfusakum, qu anfusakum wa ahlikum nara. Ashe wuta ce, ƴaƴa akwai wuta a ciki kuma akwai aljanna a ciki. Sai ki duba ki gani, aljanna zaki ba su ko wuta? Zaki shiga wuta saboda su ko zaki shiga aljanna saboda su? To da Allah ina roƙon iyaye, ku nan ku zama ku ne masu wa'azi, ku dinga gaya wa'anda ko gani da hikima. Ƴan maƙoci yake tana yawo tsirara, ba tarbiyya. Kuma abin da yake a damuna, fati, fatin biki ɗin nan, sai ka rasa gane waye ne kirkin ma tukunna. Sai a zo masallaci ran Juma'a wa ɗaura aure, kafin nan ashe Alhamis ko Laraba sun je sun damsi.
Da ita surukar da ɓangaren mijin da ɓangaren matan sun yi rawa. Ga ango bai zama ango ba, bata zama amarya ba, amma sun yi rawa a gaban iyaye, rawa mara mutunci. Sannan an samu kuɗi an rarraba ga talaka angosu baya cin abinci, baya kunna wuta sai sau ɗaya. An kashe maƙudan kuɗaɗe wajen kama guraren nan. Ko sai an fito washe gari sabi islamiyya, coci islamiyya, a sa hijabi tun daga sama har ƙasa. Hisa wani saurayi ya same ni ce shi ya fasa ma'auran. Duk inda ya bincika gidan zai je an ce ana zuwa fati. Ya ce shi ko bai ga bai dace ya auri ya ba a gidan da ake zuwa fati. An san ce ta khayyaru, ku zaɓo wa 'ya'yanku uwa a gidan fati, ba gida ba ne. Kuma ka ce dukkan unguwanni ana yi. Wallahi idan muna so mu gyara Nigeria, mu gyara Kano, mai maganin 'yan daba, mai maganin 'yan kidnappers da 'yan Boko Haram da muggan mutane da azzalumai da mutane marasa tsoron Allah, wallahi sai an gyara aure. Ki samu miji nagari. Ban ce miki dole sai haddace Qur'ani ba, amma ki san ya iya karanta Alqur'ani. In bai iya Fatiha ba, disqualified. Kina fitowa daman da ƙaninki zaki fito, ko da yayanki, ko da baffa, ko da kawu, ko da mahaifi. Kai ne ka zo nema na? Ya ce eh, assalamu alaikum. Karanta Fatiha. Allah ya karanta Fatiha. In kin ji baya tajwidi, yana alhamdu alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani arrahimi. Yau ji ki tabbata ya iya Fatiha. In ya tsallake Fatihan nan, a shin faɗa masa da duma ba laifi ki kalle shi, eh, ya miki lafiya raka'a biyu. A kawo masa ruwa ya alwala. In ya iya wannan, to ya cinye mataki na farko. Sai ki sa a binciken sassalarsa. Idan ya ɓuya me yake? Ya shiga cikin abokansa me yake? A makaranta me yake? Ita ma mace kai mata haka. To wannan ya iya karatun Fatiha, ya iya alwala, ya iya sallah, mutumin arziki a fili abin da ya bayyana. Shikenan. Ita ma haka suka haɗu, me kake zato? Alkhairi. To a muddin aka samu akasi, sai ka ga yaro ana haihuwa sai ya fito bakin titi. Daga wani yaro ɗan shekara 6 ne ko 7 da taba a bayan mota a Madina. Ya ce, "Ashbak, me kake yi?" Sai ɓoye na ƙwace na yadda ita. Ya ce ai babansa ma yana yi, babansa ma yana yi. To me zan hana shi? A nan garin a Kano akwai wani gida a nan wajen daular nan. Babansa sai so whisky, ya so giya, su biya ya sa a cikin lokacin ba a hana shari'a ba, wani shekara 30 kenan. Lokacin Nasara tana Nasara, ba ruwan wani da wani, babu 'yan tallan gyaɗa, babu 'yan tallan ba kowa. Sai wanda zai koyi mota wallahi sai hau titin haɗe jirar nan zuwa round about ɗin Kano Club ya dawo ya koyi mota, ba kowa. Ahmadu Bello ɗin nan zuwa gidan gwamna ka je ka rano ka dawo ka koyi mota ka ba motoci da yawa, ba a daida sau, ba babura, sai wani da wani. Wallahi firinjin sa abin da ke ciki nan, ɗansa ya dinga buɗe yana sha. Charity begins at home. Tarbiyya da gida ake fara ta. Malama ta kama lacca, lacca ce mai zaman kanta wannan. To amma dai ni ina fata ku, ina muku wala zaki ala ahadan, ba na muku wato ba na muku yaban da ya wuce wanda ya wuce fahimta ta. Ina muku kyakkyawan zato, amma ina fata ku ku zama ambasadoji, ku zama ku ne masu nasiha ga wasu. Muddin aka samu irin wannan, to an samu abin da ake so insha Allah. Na akwai tambayar kam na fara tambaya ta na.
Malam, da Allah, idan misali a ce mace tana period,
Tana me?
Period.
Na.
To sai ta saba misali kamar tana yin kamar kwana 5. To sai kuma sai ya canza. A ce yau ta tashi sai ya ɗauke jini, ta dinga jira ruwa har bai zo ba aka sha ruwa. To shi azumi kuma a ce bata azumin ba, to za ta rama azumin?
To mafi yawan canjin period ya danganta ga abincin da mutum yake ci ko kuma ya sha wani abu magani yana iya canzawa. Ko kuma wani wasu mafarke-mafarke wani sa'in. A wani sa'in aljanu suna tasiri wajen canjin period ɗin mace. Mafarki. Shi yasa ake so mutum in zai kwanta ya kwanta da alwalarsa. Mutum mace ta yi alwala, namiji ya alwala, sannan ki kanta Ayatul Kursiyu ita ce ta ƙarshe, sannan ki kanta Suratul Ikhlasi ki tofa, Falaki ki tofa, Nasi ki tofa, ki shafe jikinki gabaki ɗaya har sau uku.
Wani yana maganin mafarki, mugun mafarki, aljani ya kaɗan taɓa ki. To asali ana gina ɗaukewar al'ada idan kika ga ta zama safra, wato mai ki ga jini mai duhu, mai kauri, mai wari, ki tabbatar babu wannan warin, ki tabbatar kuma ya fara farfari, ya fara yalo. To wannan alamar tuhur, alama ce ta tsarki. Shikenan sai ki tsaya, sai ki wankanki, sai ki fara azuminki. Idan aka rashin sa'a ya dawo, sai ki ɗauke automatically, sai ki biya ɗaya. Tunda ya dawo, na san in dawo baya wuce kwana ɗaya. Shikenan sai ki dan cin abinci a har sai kin wanka. To idan kuma kika gan shi jaja wurin ne, ja ne, ba wari, jini ne, to wannan ba haila bace, istihaza ce. Ya ce istihaza cuta ce, irqun shi dan yake zuwa yake yankewa dan ya hana ki sallah, ya hana ki ɗaukar kina addini. To kullum mutum ya zama very smart, mutum ya zama da wayansa a addini, mai wayo akan abin da kada da shi dan ya musu wasa da hankali. Inda jini ya zo, jinin da yake hana azumi da sallah, ki tsaya. In ya tafi a bisa jerin kwanakin da yake zuwa miki, ki tsaya. In ki ga ya wata tsayawa doguwa, kin san zai dawo, to kada ki. Amma in kin san cewa ba zai dawo ba, kawai yanke, masha Allah, ki fara azumin ki, ki fara sallah. In ko aka yi rashin sa'a ya dawo, to sai ki sake yankewa, ya zama kenan akwai azumi guda ɗaya a kanki, ki ɗora da na baya. Wannan abu ne mai sauƙi insha Allah. Barakallahu fi. Na'am, hajja.
Malam, tambaya ta a nan ita ce, hadisin da yake cewa man faraja an musulmi qurbatan an musulmi man faraja an musulmi qurbatan faraja Allahu qurbatan min dunya wal akhirah.
Na'am.
To malam, mafi yawan akasarin mutane wani ma baka wannan ɗin an ce ka rufa mutum asiri. Malam, wani asirin naka malam na ji shi ba. Ƙoƙari yake ya wannan ɗin shi ma shi za a ɗan jawo da hankali game da wurin ƙarfa junan mu asiri.
Na malama ta tambaya mai kyau wacce take da alaƙa da sirri da taimakekeniya, ta'awun albirri wa taqwa, rafa juna asiri, duk wani hali ne na mumini. Yanzu mun shiga wani zamani wani tona asirin jama'a. Jiya nake ganin wani maroƙi ne ko bara yake, sai ya sa hannunsa a cikin riga ya haka, sai hannun ya fito, wai hannu ɗaya gare shi. Ashe ha alkyabba ke sa ranar Juma'a, ya sa rawani ya rufe jikinsa, ya ta neman kuɗi. Mutanen nan suka kane shi, wallahi suka gane shi, suka sa da cire rigar hannun na lafiya kalau. Suka dinga ɗauka, shine shahid ɗin, suka ɗauka a social media suka baza. Ni kana in na gan shi zan ce kai ne na jiyan nan. To yanzu babu sirri, ana yin karo, ana taruwa, sai wani ɗauko kyamara. Bai halatta ba. A inda ya halatta, inda yake akwai insecurity, sata aka yi ko kisa za a yi ko mugunta za a yi, sai a ɗauka. To nan a ɗauka ɗin don a ba hukuma, a ba 'yan sanda sai maganin abu, wannan ya halatta. Hadisin da malama ta kawo, man farraja an akhihi, a wata ruwayar, a wata an mu'minin kurbatan, duk wanda ya yi wa wani ɗan uwansa mumini kurba, damuwa, baƙin ciki, matsala, rashi, ita ce kurba, talauci, to Allah zai masa infiraji, zai buɗe masa shi ma yaye masa irin wannan ta duniya ta lahira. To ashe wannan hadisi yana nuna mana mai yawan kyautata, ƙoƙarin kyautatawa ƴan uwa, kyautata wanda bashi da shi, ba wanda bashi da shi, nasihanceceniya, addinu nasiha, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kuma mutum ya zama shine mai bayarwa ko da yaushe. Yadul ulya khairu min al yad as-sufla, hannun da yake bayarwa yafi hannun da yake karɓa ko da yaushe. Duk wanda ya tausaya wani, Allah zai tausaya masa. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Ku yi wa mutane rahama, wanda ke sama zai muku rahama. To me amfanin ɗauko labarin wata ki tona? Wanda suke irin WhatsApp ɗin nan suna da wani abu mai ɗaukan rubutu, daga an yi sai mai sunansa kana yi, sai a ɗauki rubutunka da abin da ka faɗa gaba ki ɗaya, sai a sharin aika wasu. Wannan laifi ne babba, ya ci amanarsa, ya masa zambo, ya yi gulma da shi.
Ya tona masa asiri. Duk wanda ya tora asirin wata, wata ta tona asirin wata, sai Allah ya tona mata asiri a yanzu ko nan gaba. Yasa mutum ya iya bakinsa, ya iya idansa. Ba a so ka kalla, haramun ne kada kalla, kawai ka kauce. Aghmid, rufe idanka, aghmid ya aineki, toshe kunnuwanki, ba ruwanki, zuciyarki ba ta kallo, kin huta. Amma mutum ya ɗauko yaɓo kayan jama'a ya ɗora, ɗauko na kallo ya sa, ya ɗauko na magana duk ya sa, ya ɗauko duk shi kaɗai. Mutum na kaiwa 30 sai a kai shi asibiti, shuga ta kama ta nan da nan. To ta ɗauko bala'an jama'a da tattaunawa hakkinsu duk tana tattaunawa ita kaɗai. To da Allah mu kula, musamman watan azumin nan. Wannan azumin wato kwana 29, 30 training ne. In kika saba za ki gane Allah ya karɓa azumin ki ko Allah bai karɓa ba. Za ki kin samu continuation after Ramadan, kina ci gaba da wannan. Da kin ji kiɗa sai ki toshe kunnenki, gulma ba ruwanki, kalle kalle marasa kyau ba ruwanki. Alamar Allah ya karɓi me ibadarki. In ku ke ga ana cewa an ga wata, ye ki tsalle ki cire hijabi, gobe za a yi. Kina ma da kanki kin ba kanki amsa. Dallatul qadari ya wuce ki, Allah sarki. Rahaman nan ta tafi, sai abin da ba a samu ba. Ba za mu ce completely baki da komai ba. Ta yi 1% kika samu ko 2% a cikin 100. Yadda ake so ki samu 90, 80 kusa da maki a sallam, kin tsira. Wallahi ba zan kafara ba. Duk mutumin da ya dace da lailatul qadari Allah ya fi masa, ya tsira, ya tsira. Inda za a ce ma zai zunubi irin su basi ba, sai Allah hana zunubi. Lokacin da sallam yake faɗa gaban Sayyidina Uthman, Sayyidina Uthman ya abubuwa kala kala, yace ma darra Uthman ma fa'ala ba'da hadha al. Wani sahabi yana Madina ya rubuta wasiƙa zuwa mutanen Makka. Allah turo mala'ika Jibril yayi wa Annabi sallam wahayi, wane ya rubuta wasiƙa zuwa Qurayshawa, a je a karɓo. Sai cewa Sayyidina Ali, Annabi sallam ya masa kwatance, je ka guje guri kaza da guri kaza, za ka ganta mace ce akan abin hawa. Sayyidina Ali suka je suka tare ta, ce kawo saƙonki. Ai wallahi babu saƙo tare ni, ba komai, haka nake, na ki tafi Makka babu saƙo. Sai na ce wallahi in baki kawo za mu zazzage ki. Yasa a shari'a ya halatta a zazzage mai laifi ko da mace ce. Irin masu sa bomb na lokacin aka Boko Haram, kai mace ta sa maka hijabi mana ta zo ku tafi gaba. Ana son shahada ko ba son shahada? Muna son mu mutu fi sabilillah. To amma mutum ya gyara, kawai sai a basu su dinga kakashe mu. Ta ga za a zazzago, sai ta buɗe wajen izar ɗinta, ta makale shi, ta fito da takarda. Aka duba wasiƙar da ya bayar, ai cewa Annabi sallam zai fito da garin Madina zai zo Maka lokaci kaza. Sai na Umar ce bari na diki kansa, a sare kansa. Annabi sallam ce la, ya ce la'alla Allah qad tala ala ahli Badr fa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Yace la, banda haka Sayyidina Umar, eh tayi Allah ya duba ya zuwa ga zikata wanda suka yaƙin Badar, yaƙin Badar kadai. Yace i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka dama, faqad ghafartu lakum. Wato ko da ba zai sallah ba dan Badar ya ji yaƙin Badar ya daina sallah da azumi ya wuce, amma ko ba zai daina yi ba. Wannan shine hikimar. In mutum yake ce in Allah ya gafarta min na daina sallah, daman Allah bai gafarta masa ba, haka yi. To amma mutumin da ya san idan an gafarta masa ƙari yake so, sai ga Allah gafarta irin su. Tayyib, zan tsaya nan kada tambaya ta ƙarshe in babu na kawo ta. To ta ƙarshe. To tun da kin ce wasu sun ce ta inganta, wasu sun ce ba ta inganta, sai ki tsaya tsakiya. Kina walaha? Kina sallah walaha? To ki walaha. Walaha kauli ɗaya ce, kowa ya ce ta inganta, shikenan. Amma idan kika ji ana labarin gidan hajiya tana, ba zan gaya muku sunanta ba, tana ba da gwalagwalai a wajen mace, ba abin da ya fi daraja a wajen mace kamar gwal. Gwal take bayarwa. Ana faɗa miki sai ta ce a ba ta bayarwa. Take ya zaki saboda Allah? A tabbatar, in ji malam ya ce a tabbatar. Wato ta je kenan. Irin wannan Wato ita sallar tasabe sallah ce wacce take daban, ba irin yadda kuka saba da ita ba. Saboda yanayinta ne ma malamai suka inkarinta da isnadinta. Amma sallar walha babu inkari. Nafila ce guda biyu, raka'a biyu ko raka'a huɗu ko raka'a shida ko raka'a takwas ko ki tai illa ma sha Allah. It's your time. Nahar ne da yamma kika samu lokaci da safe kai kafin ran ta goce ki ta yi har sai kin gaji. A san ce salatul awwabin, sallar mutane masu koma ga Allah, wanda suke sun san cewa akwai mutuwa, akwai kabari, sai su dinga sallar walaha. Ajalinsu ya kusa, sai su dinga ko da yarinya ce ya shekara 15, ajali na kusan mutuwa, ya kusan zuwa. Ba sai mutum tsoho ba, ba sai mutum tsoho ba. Salatul awwabin. To lallai mutum, kamar yadda lokacin da aka yi canjin kuɗin nan ake magana, a wanda kuɗin ma bula ce aka sa mata bula, ka samu tsohuwar 1000 ka sa mata bula ga yadda ta sun sa bular ba ta yi irin sabuwar ba. Za ki saya a tamfar sallah ɗan England ko Hollandis, sai kika gane cewa ashe jabuci. Wanda ya saba taɓa atamfa yana taɓa mai kyau ya san mai kyau, taɓa kawai zai, wani kuma kallo zai. To sai aka dinga tantama, a wannan jabu ce ba mai kyan bace, yar China ce, yar Cote d'Ivoire ce, yar sai ki saya, bar musu kayansu. Ce lakum dinukum waliyadin, cikin sauƙi. Da amma yuribuka ila mala, ki bar abin da ke kokonto zuwa ga abin da ba kya kokonto. Ki sai an ce ki bar sati da safi ki koma yin walha, ta ishe ki. Ko da kullum zaki sanya kanki dan dinga raka'a bi kullun ba rana ta fito har na mutu ya Allah. Khairul a'mali adwamu, mafi alkhairin aiki wanda mutum ya dawo mai na yi ko da continuously, continuously. To ki in zaki yi wa Allah ibada, ki zabi aiki mafi kyau, mafi inganci. Ba ma son fake, ba ma son forgery. To sai a ibada mu samu fake da forgery, kuma ce muna son aljanna Ubangiji. To lallai mutum ya ƙoƙari ya zaɓi abin da yake mai kyau ne dan ya samu tsira. Allah ya sa mu samu tsira fi dunya wal akhirah. Tayyib, lokaci ya tafi, zan yi tambaya ta ni a yau. Tambaya ta farko. As-salwa wani tsuntsu ne, akwai tsuntsun da na faɗi sunansa, wani tsuntsu ne wanda ya sani ya ɗaga hannu, sannan in baki daidai ba zan yi haka. Na'am. Na'am. Sunan larabci ne, in ma kika ji sunan Hausa ne a ranki, ki shiru kawai. Sunan larabci na faɗa. Yasa nake ce a dinga rubuta, tun wancan shekarar nake ce a dinga rubutawa. In kin san akwai sunansa da larabci ne a ranki, daga hannunki. In kin san sunan Hausa ne, ki shiru. Ba sai kin ɗaga ba. Na'am hajiya. Na'am? Aimana. Na'am hajiya. Ai shi salwa ɗin ya sunansa? Wani tsuntsu ne, at-tayr wani abu na faɗa. Wanda wannan sunan shi yasa aka fitar da shi ba salwar da muke da ita ba a garin nan. Kun san salwar da muke ita? Haka take kamar ya kaza ko? To wannan tsuntsun shi 'yan shila ne. Za ka ci ne? To ko na faɗa da kaina. An dage? To. Ya Allah ba mu tayyibat. Na'am. At-tayr tsuntsu. Na'am. Huda huda. Ana cin alhuda huda ne? To ina jin na faɗa da sauri. Allah muku albarka gaba ki ɗaya. Shine at-tayr as-sammani. At-tayr as-sammani. In kun duba littafan tafsira wasu sun ce as-sammani. Shine wanda ya bambanta mana da salwar da muke da ita, su ne 'yan shila. Ne ce kamar tattabara, shine as-sammani din. Tambaya ta biyu, Allah muku albarka. Alman an faɗi maganganu da dama a kansa, amma wanda ya fi inganci yana da siffofi da yawa. Faɗa min siffa biyu daga cikin alman. Na'am hajiya. Kamar me? Na'am. To na'am, malam sa sunanta. Suna? Na'am.
To, tambaya ta gaba. Lokacin da Allah ya kira Annabi Musa alaihi salam, ya je ya haɗu da shi a wani guri. Lokacin da Banu Isra'ila suka ce suna so su ji magana Allah ko su ga Allah, Annabi Musa ya ja su zuwa ga wani guri. Ina so a ga mun sunan dutsen. Sunan dutsen. Na'am hajiya. Na'am? To na'am. Turu Sina, na'am, Turu Sina. Sunanki? Na'am. Da kyau, da kyau. Yau karatu na kyau kenan. Ai shine a tambaye ka baka sani ba, karatu ya kyau. Wato alama ce akwai abin da za a sani kenan. Yasa na ce a buɗe ƙofar ajiye muku karatuttukan da ake yi da mutum ya dinga muraja'a. Fatan da muke nan da shekara 2, 3 a ce ku ne za ku dinga yin irin wannan karatu a makarantu da masallatai insha Allah. Allah ba ku sa'a. Abu na gaba, lokacin da mutanen Banu Isra'il Abadul Ijla suka bauta wa ɗan maraƙi, sai Allah ce musu fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Na faɗi siffa guda uku ta yadda suka kashe kawukansu. Ina so a gaya mu siffa ɗaya. Siffa ɗaya ta kashe kawukansu. Wanda bai motsa ba nake so. Wai bai motsa ba? Na wacce? Dubu na? To na'am, ita ƙara ma har da 70,000 nan. To na'am. Suna? To. Tambaya ta huɗu. Al-ghamam. Me ake nufi al-ghamam? Na'am. Girgije. Na'am. Malam sa? Suna? Soyba? Garba, na'am. Fa akhadhatkum as-sa'iqa. Me tace as-sa'iqa? Na'am. Tsawa. To ita ma sa sunanta? Wani suka ce kuma me banda tsawar akwai wani sunan daban? Sauti. To ai kun makin ya tafi. To Allah saka da alkhairi. Tayyib, zan yi tambaya ta ƙarshe. Wannan tana da wahala kai da gaske. Sai wanda muka fara da shi tun farko a yau. Kuma zan ba da minti 1, seconds kai, seconds 5 mutum ya haɗo ya faɗa. Ina son ki gaya mu fa'idoji guda 5 na karatunmu na yau. Me kika ƙaru da shi guda 5? Amma idan kika faɗo ɗaya kin faɗi, biyu kin faɗi, uku kin faɗi, sai biyar ɗin sun cika. Kuma kowanne zan masa haka in ya daidai, in bai daidai ba zan haka. An yadda? Ina son samu fuska ne wanda ba su yi ba. Malama mai tabaro?
Na ƙaru da karatun nan akan mutuwa da aka yi mana bayani akan da aka mana bayani akan ɗaukar rai, da kuma tarihin Annabi Isa da na Annabi Musa.
To.
Da na Annabi Musa da na wannan shanu na
Kilam.
Da na shanun nan.
Na. Ai kin faɗa ai, ko ki faɗa ba? Ba ki faɗa ba? Kin ba da amsa.
Da na kwanciyar ɗa a cikin iyayensa, yadda yake tun yana ƙarami ya tashi har ya girma har a haifo shi.
Na. A naki zaki faɗa fresh ai. Ai nata ne daban. Ke zaki faɗa naki biyar ɗin ne sababbi fil. Fresh.
Na ƙaru akan kayi mana tarihin Banu Isra'ila. Kayi mana tarihin yadda ‘ya'ya suke kwanciya a cikin mahaifarsu. Kayi mana tarihin kuma a tsawon ɗin nan ƙanƙara mai zafi. Sannan kuma kayi mana tarihi akan mu rayuwar
Shawara ɗaya.
Saura ɗaya. To malam, akan kuma azumi tun farko ka yi mana.
To malam, sa sunan su guda biyu da mai tabaro da ita. Tayyib. Za mu tsaya ne insha Allah sai Asabar mai zuwa. Allah ƙara albarka, Allah sa alkhairi. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah.